Niger Télévision. Nouvelle légitime.
Akwai babban tashin hankali tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar, sannan haɗe da ƙasar Burkina Faso. To menene abin da ya shige masu duhu ko kuma menene abin da ya haɗa su rikici a yau? To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Niger Television wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kamo ku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lalle babu shakka akwai babban problem a dangane da abubuwan da suke tafiya a ƙasar Ukraine tare da kuma ƙasar Mali, wanda yanzu haka ƙasar Mali ta fitar da wata sanarwa mai ɗaukar hankali a dangane da ƙasar ta Ukraine, ta yadda ƙasar ta Ukraine take ɗaukar nauyin 'yan ta'addan nan na Azawad, wanda yanzu ƙasar Mali take yaƙi da su, wanda ta tabbatar da cewa ƙasar Ukraine ita ce wacce take bawa ƙasar ko kuma ƙungiyar ta Azawad waɗansu makamai waɗanda za su yaƙi ƙasar Mali, haɗe da basu dakarun sojoji domin su taimaka masu a yayin yaƙin. Lalle babu shakka wannan asiri bai daɗe da tonuwa ba, wanda aka tabbatar da haka bayan hango yanayin yadda a su kansu al'ummar na Azawad suke ɗaga ƙungiya, suke ɗaga tutar ƙasar ta Ukraine tare da nuna goyon bayan da ta basu 100% suna godiya a yayin da suka yi nasara a yaƙin da suka gudanar tsakanin ƙasar Mali da kuma su kansu ƙungiyar ta buzaye, ma'ana dai Azawad na ƙasar Mali. Lalle babu shakka wannan abin ya matuƙar jawo hankalin ƙasashe, ciki har da ƙasar Nijar, wanda nan take ƙasar Nijar ta yanke dukkanin wata alaƙa da take tsakaninta da a ƙasar ta Ukraine, wanda ita ma kuma ƙasar Burkina Faso yanzu haka ta ɗau alwashin turawa da takarun sojojinta domin taya ita kanta ƙasar ta Mali yaƙar wannan ƙungiya ta buzayen. Lalle babu shakka wannan lamari ya zama yaƙin ƙasa huɗu. Ma'ana dai ƙasar Ukraine tana taimakawa wannan ƙungiya ta buzaye masu yaƙar ƙasar Mali, ita kuma ƙasar Nijar ta yanke alaƙar ta da ƙasar ta Ukraine tare da yin ƙuduri da kuma aniyar tura sojojinta domin su yaƙi ƙasar a domin su yaƙi ƙungiyar ta a ita kanta Azawad. Lalle babu shakka wannan lamari ya zama barka-barka, wanda ita ma kuma ƙasar a Burkina Faso ba a barta a baya ba, wanda ita ma ta ɗau alwashin turawa da nata dakarun domin su tallafa wa ƙasar Mali, wanda za a yaƙi wannan ƙungiya ta ita kanta Azawad da kuma ita kanta a ƙasar ta Ukraine. Lalle wannan yaƙin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba da yanayin yadda abin ya kacame a yanzu haka, wanda wata ƙaramar ƙungiya ta 'yan ta'adda ta sa yanzu haka ƙasashen sun shiga yaƙi tsindin wanda babu ji babu gani, kuma har ake ganin cewa wannan yaƙi ba zai taɓa kawo ƙarshensa da wuri ba, wanda ƙasar Ukraine dai ba za ta iya bari ta ga an cutar da ita kanta wannan ƙungiya ta Azawad ba, wanda ita Azawad ɗin ita ce wacce take godiya a dangane da a irin ƙarfin gwiwar da ita kanta ƙasar ta Ukraine ta basu, wanda ake da tabbaci ma akan cewa ita ƙasar Ukraine ɗin ita ce wacce ta shige gaba wajen yaƙar ƙasar Malin, sai dai kuma ta fuskar nuna wata ƙungiya ce take yaƙar ƙasar Malin. To kaga in akwai wannan sirrin da kuma sarƙaƙiya, ba a san ina ne za a shawo kan matsalan ba. Sai dai a takaicen takaicewa, tun da dai har an samu mataimaka guda biyu a yanzu, watakil za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake yi nan ba da daɗewa ba ta hanyar kashe 'yan ta'addan a na Azawad, wanda kuma dama tun asali sun kashe wani kwamanda na ƙasar Rasha wanda ya zo taimakawa ƙasar ta Mali a dangane da yaƙin da aka gwabza tsakanin ƙungiyar ta Azawad da kuma ita kanta ƙasar ta Mali, wanda suka kashe shi a wannan yaƙi da ake gwabzawa a tsakaninsu, wanda hakan ya matuƙar fusata ƙasar Rasha, wanda yanzu haka ita ma take da yunƙuri da kuma ƙudiri na turo manyan makaman yaƙi zuwa ƙasar ta Mali wajen ganin cewa an yaƙi wannan ƙungiya ta Azawad, duk da cewa an bayyana suna da haɗari sosai, ashe haɗarin ma ba nasu ba ne, inda haɗarin ya bayyana na ƙasar Ukraine ne. A taƙaice dai ƙasar Ukraine ita ce wacce take da wuƙa da namar ta da wannan tarzoma a tsakanin ƙasashen. Lalle babu shakka akwai babbar ƙalubale. To masu mu na yau da kullum dai, wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da irin ta'addancin da ake tafkawa a cikin ƙasar Mali, haɗe da dunkule kai waje ɗaya wajen ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan da suka addabe su. Sai dai kuma an samu baraka daga ɓangaren ƙasar ta Ukraine, wacce take bada a wata baraka wacce ita ce kuma take taimakawa 'yan ta'addan wajen a Yaƙi ita kanta ƙasar ta Mali. To masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Niger Television wannan ita ce tasha ta farko wacce ta za ta ci gaba da kawo muku labarai waɗanda suka shafi ƙasar Niger da sauran ƙasashe mabambanta. Ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.